Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, barkanmu da safiya, da fatan mun waye gari lafiya, ya gida, ya aiki, ya himma, ya lamura, ya jama'a, ya hidindimu, ya harkoki. Masha Allah, ya sanyi, ya damuna. To Allah ya sa mu dace, alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ni ne naku ƙaramin almajirinku wanda ya saba kawo muku abubuwa masu amfanarwa. A jikan Dr. Inyas kenan. Har yau ma kamar yadda muka saba, gani ɗauke da wani sirri mujarrabi mai ƙarfi. Wannan sirrin na taɓa ba da shi a Facebook. Duk wani wanda ya san shafi na na Facebook kuma yake bibiyan sirrika na Facebook ya san na taɓa ba da wannan sirri. To galibi idan kuka ga na ba da sirri na kuma ba da shi, to lallai sirrin abun dubawa ne. Musamman ma idan kuka yi duba da sirrin irin girmansa, sirrin Ahmadu ne, sirrin sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, siffar duk wani mai sallah ne. Shine akan yadda sirri yake tafiya kenan. Kuma wannan sirri yana yin aiki ne akan kowace irin buƙata ta duniya da ta lahira, akan kowace irin kalan buƙata ta bawa, mace ko namiji, babba ko yaro, akan rashin lafiyar da take damun ka, ka kasa gane kanta, ko wani naka rashin lafiya ke damunsa aka kasa gane kanta, ko akan neman tara jama'a, harkar kasuwanci, kamfani ko shago ko rumfa, ko 'yan talla, ko wanda suke zaune a gidaje, ko kuma harkar almajiranci, wanda ke so ya tara jama'a harkar almajiranci a kawo mai ayyuka daban-daban iri-iri, ko kuma buƙata ce ta raba wani da wani, duk ana yin aiki a kai, ko kuma ƙulla soyayya tsakanin wani da wani, ko karɓar wani abu a wajen wani haka da aka riƙe maka naka ne, ko kana son ya baka bashi, ko wasu kuɗi, ko wasu kaya, ko wasu takardu, duk dai ko wani abu na iya karɓa wajen mutum, ko ɗaure bakin wani kar ya yi magana akan wata magana, ko samun rinjaye akan shari'a, ko nasarar aure, da dai sauran abubuwa da suka shafi rayuwa. Da samun buɗewan harkoki da jalabi da fatahi ko luɗufi da wasu abubuwa da duk kowace irin buƙatar da zaman cewa bawa yana buƙatar ta kowace iri ce, bawa yana iya hawa kan wannan ƙadami na wannan aiki ya fuskanci Ubangiji ya nemi wannan buƙatar tasa insha Allahu Rabbi ta'ala, kuma ya iya samun biyan buƙata alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, saboda sirri ne mai girma, babban sirri ne mai fa'ida, sirri ne mai amfani sosai ga mutum. To wannan sirrin na Ahmadu ɗin nan sirri ne wanda ake yin sa tsawon kwanaki guda 3. A cikin kwanaki 3 ake aiwatar da wannan sirri insha Allahu Rabbi ta'ala. Yanda wannan sirrin yake, za ka iya farawa ranar Laraba, ka yi Laraba, ka yi Alhamis, ka yi Juma'a. Shi ne mafi dacewa kenan, amma duk sanda ka yi shi ya yi. Da za ka yi alwala cikakka irin misali kamar ƙarfe 11 zuwa 12 na dare, sai ka saka suturarka fara, fararen sutura za ka sa, ka sanya turare kowane iri dai mai ƙamshi haka. Sannan ka zo ka hau kan abin shimfiɗarka mai tsarki mai tsafta, sai ka yi nafila raka'a biyu insha Allahu Rabbi ta'ala. To ga yanda nafilan suke. Nafilan raka'ar farko za ka karanta Fatiha ƙafa bakwai za ka karanta, ba a karanta sura. Za ka karanta Fatiha ƙafa bakwai, sai ka karanta Ar-Rahman, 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 Ar-Rahman sau 229. Idan ka kalli siffar na sallah kenan. Idan ka yi ruku'u, wato ha, ha, in ka yi ruku'u, ha, ka yi ha kenan ko? To sai ka karanta, bayan ka yi tasbihi na ruku'i, sannan sai ka karanta Al-Hakim, Al-Hakim, Al-Hakim 109. Idan ka ɗago, ka je kai sujjada, sai ka karanta Al-Mujibu, Al-Mujibu, Al-Mujibu 86. Sujjada kenan. Biyu yayi.
Idan ka ɗago daga sujjada sai ka karanta As-Samadu As-Samadu 135. Idan ka koma kai sujjada, kai tasbihin ruku'i sujjada, sai ka karanta Al-Mujibu 86. Idan ka ɗago ka miƙe tsaye ka sake karanta Fatiha kafa bakwai, Ar-Rahmanu 329, kai ruku'u ka karanta Al-Hakimu 109, ka ɗago ka je kai sujjada ka karanta Al-Mujibu 86 bayan tasbihi, ka ɗago ka karanta As-Samadu 135, ka koma bayan ka yi tasbihi a ruku'u a sujjada ka karanta Al-Mujibu 86. In ka ɗago ka zauna sai ka karanta As-Samadu 135, sannan sai ka yi tahiya, sai ka yi sallama. Idan ka yi tahiya ka yi sallama, to sai ka yi istighfari 245, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ko kuma salatul fati 92, la ilaha illallah 66, insha Allah rabbi ta'ala. Na'am, masha Allah. Bayan ka yi istighfari ɗin nan wannan adadin, salatin annabi ma wannan adadin, ka yi la ilaha illallah, sai ka ɗauki suratul yasin ka riƙa kai wurdin ta kafa ɗaya, amma mai murabus za ka yi, wato kana karanta in ka zama biyu na farko za ka tsaya sai ka karanta suratul Taha gaba ɗayan ta kafa ɗaya za ka karanta ta, sai ka ambaci buƙata, sai ka koma farkon sura ka da karanta ka zo zuwa mubinun na biyu ka tsaya ka karanta suratul Taha kafa ɗaya ka ambaci buƙata ka koma, haka za ka mai murabus haka gama suran. Idan ka gama suratul yasin ɗin sai ka ɗaga hannayenka ka faɗi ga Allah buƙata kai addu'a, sai ka ɗauki zakara guda ɗaya. Lokacin kana tashi sai ka ɗauki zakara guda ɗaya sai ka yanka. Kada ka bari ma gari ya waye, kada ka taɓa yadda gari ya waye baka yankan nan ba. Sannan sai gobe ma rana biyu kenan kai irin haka, kuma kana gama ka ɗauki zakaran ka yanka. Jibi ma haka kana gama ka ɗauki zakara ka yanka. Kwana uku zakar guda uku za a nema manya shekaru za a yi wannan aikin da su. Na rantse da Allah kada mutum ya kuskura yi wannan aikin ba tare da ya nemi abun yankan nan ba. Domin akwai masu tambaya su ce dole sai an yi yankan. To gaskiya wannan sirrin har ga Allah ana yin yanka, ana yin yanka na gaske, gaskiya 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 mutum ya yi yanka. Ina tabbatar muku da mutum ya yi yanka, saboda wannan sirrin ba shi da ɓata lokaci. Wannan sirrin ba shi da ɓata lokaci akan biyan buƙatar ka, duk girmanta, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Malamai, sirri ba sirrin ƙarya. Duk abin da aka ce maka sunan Allah da shi za a yi tawassuli da shi a roƙa a roƙi Allah da shi, to aiko na gaske ne. Sai dai kowace irin aya tana da abun da fi dacewa a roƙi Allah da ita. To amma dai ku sani duk wani sunan Allah in dai kai tawassuli da shi ka roƙi Allah wata buƙatar ka da shi, to Allah kuma mai iya biyan buƙata, tunda girman addu'a baya sa Allah tilas ya biya buƙata, kuma ƙarancin addu'a bare hana Allah ya biya buƙata ba. Shi sarki ne wadatacce mabuwayi mai yin yanda ya so akan mulkinsa. Kuma sunan Allah duk wani aya aya ne ga Allah, duk girman su ɗaya ne a gare shi. Duk da akwai wanda suke da girma, kuma sauran ma duk masu girma ne kuma masu daraja ne a gare shi. In ka raina ɗaya ka raina saura. Sannan kuma duk wanda kai tawassuli da shi akan kowace irin buƙata, kowace ayar Alƙur'ani tana yin aiki akan kowace irin buƙata, sai dai idan kai baka san ta yadda zaka sarrafa ta ba. Kuma kawai abin da ake buƙata a wajen bawa shine yayi imani da kyakkyawan niyya da kyau zato cewa zai samu biyan buƙata. Abin da ake so yayi kenan. Yayi kuma tawassuli da kabu kafa da riƙo da fiyayyen halitta shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, to zai samu biyan buƙata insha Allah rabbi ta'ala. Wanda yake neman ƙarin bayani akan abin da bai gane ba ko tambaya za a tuntuɓa da lamba waya ta kamar haka: 07080985580, da ƙaramin almajirin ku Abubakar Muhammad wanda aka sani da Jikan Dattijo Mai Niyas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.